Malamin hadisi idan za ka yi da ake faɗa, to kai ruwaya daga shehunnai wanda ake ganin su adalci. Ba daidai ba ne ka tsaya ruwayar daga wanda ba amintacce ba. To a kan ka ruwaito hadisi daga kowane malami shi daga cikin shehunan naka.
عن كل شيء. ويجعل أرضها مقدم.
Sai a sanya wanda yake ya fi rinjaye a cikinsu ya zama shi za a fara gabatarwa. Sai ka fara gabatar da wanda yake ya fi rinjaye a cikinsu.
وحرري.
A ka tsaya ka rere, ka tsaya ka rere ba ka ce za ka takaita bisa ruwaya daga shehi ɗaya. Domin a ce shehunan naka sun ƙididdiga a yaƙaɗin ya fi yawaita fa'ida. Shi ya sa wasu malamai yadda Sahawi ya kawo a shafin Alfiya Kiraki ya sa ne. Wasu malamai suka ce wani misalin wanda yake ruwaya daga malami ɗaya, wannan ruwaya ta daga shehi ɗaya ne, kamar mutumin da yake da mace ɗaya ne. Wanda yake da mace ɗaya kuwa da a ce za ta tana cin jinin haila aiki kenan sai dai ya jira. To haka ma ne ruwaya daga shehi ɗaya. Idan ya zama an samu wata mishkila a hanyar wannan shehi, sai zama hadisi naka gaba ɗaya ya ce, amma idan ya ruwaya daga shekunne da yawa, to ko da an samu mushkila a hanyar ɗaya daga cikinsu, ai hanyar sauran ta hanyar sauran ba a rasa wadda za ta kai ba.
نعم.
To
علي التفسير والتفسير.
ya ka zaɓi hadisi wanda yake ali maɗaukaki, wato wanda isnadinsa ya samu tsantuwa da ɗaukaka, kuma ya zamo ba mai dogon matani ba. Saboda ka ɗau hadisi mai dogon matani sai ta yi a gaba ɗaya ba za ka iya zama bayani a kai ba. Shi ya sa ka zaɓi wanda yake mai gajeren matani.
نعم.
Zaɓen wanda yake gajeren matani yana da fa'idodi. Ɗaya daga cikin fa'idodin shi ne cewa ka iya gama bayani a kansa a mazauni ɗaya.
نعم.
Abu na biyu, su ko masu bi za ka iya saurin haddacewa. Amma ka dawo musu matani dogo, yaushe za ka haddace ɗaya kuma ka musu bayani ya zama rabi da rabi? Ba lalle wanda ya samu halarta ko wanda ka samu halarta majalisin illa ina ka wannan karar a ce a ma sun samu ba.
نعم.
Sai ya zama su tashi da ilimi rabi. Sun yi ɓangaren bayani a kai amma ba su ji ƙarashin bayanin ba. To kuma irin wannan su da yawa ayyukan haifar da matsala. Na han tayo shi da ya ji rabin bai ji ƙarashin bai ce zai ɗora. Bayan ko kafin ya ɗorar ya kamata ko ya waje ba a ce ya ji ƙarashin. To
ثم أبين علوه
sannan ka bayyana dalilin da ya sa ya zamo ali, ka bayyana dalilin zama wa wannan hadisin ali
وصحته
da kuma ingancinsa. Kai bayani kan ingancinsa, me yasa aka ya zama ingantacce. To da kuma yadda ake raba ɗinsa, ka faɗa yadda raba ɗinsa yake siffar a wato yadda ake kiyaye shi, yadda ake faɗa kowane lafazi a cikin lafuzansa.
وضبطه ومشكلا
Ka faɗa abin da yake mai rikitarwa a cikin isnadin hadisi. In akwai wata magana a ciki wadda ta yi wasu ba za su gaggawa fahimtar ta ba, to ka tsaya kai musu bayani a ciki don kasi mata bahaguwar fahimta, ya zamo faɗa cikin wani rikici na addini, ya zamo kai ne ka sarauta, a maimakon ka ƙara musu ilimi ya zamo ka jefa su cikin wata rigima ne. To ka kiyayi irin wannan. To
وإلا كان.
ka faɗi illar hadisin akwai illa, idan yana da illa ko a wata hanya daga hanyoyin da aka rawaito shi akwai illa, sai kai bayani a kai.
نعم. واجتنب المشكلة.
Kai wanda zai illa'in hadisi, ka kiyayi kawo hadisin da zai iya rikita kwakwalwar ɗalibai ko amma in za ka kawo musu, ka kawo musu wanda fahimtar su za ka kai gare shi, amma ba ka ce za ka rawaito musu hadisi wanda ta yi da ƙunshi wasu kalmomi mushkilai ba.
نعم.
Ka musu hadisi ne cewa Allah yana tafiya, a shi kenan ta yi musu faɗa hangen cewa to ko da Allah da tafiye tafiye yake sosai kamar tamu, yana tafiya yana tafiya, kaga kenan an faɗa haguwar fahimta, an tashi aya ta Qur'ani laysa kamithlihi shay'un, laysa kamithlihi shay'un.
Allah zai tafiya mai tafiya ya zo kenan mun yi kama da shi ko ya yi kama da mu, kaga laisa kamithlihi shay'un, ai ta tashi kenan.
نعم.
Shi yasa yana daga rikice-rikice na waɗansu da suke ganin kansu malamai su dinga kawo irin waɗannan hadisan ko irin wannan ayoyin, suke kuma wai aka za su gina tarbiyya ko aƙidar ammawa. A ce a kan haka za a gina tarbiyya ammawa, ko a kan haka za a gina gida, ba alasu ne ya zo da su, alasu ne ba ga nasu ba. To da Allah nasu ya zo da shi, ya dace ka faɗa musu su, kuma yadda kake ƙoƙarin ka ɗora su cewa haka ma'anar take, haka ɗin ne ma'anar kuwa, haka ɗin ne ma'anar, ko kai ne dai a fahimta ka gajera kake ganin haka ɗin ne. To
كالصفات
kamar sufofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
ورخصة.
Ta shi yasa bai haƙi ya ruwaito hadisi a cikin Shu'abul Iman daga ma'adikan ma'adikal daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Manzon Allah yake cewa idan za ku faɗa mutane hadisi, to ku ce za ku faɗa musu hadisin da zai zamo baƙo gare su ko fahimtar sa za ta wahal da su. Kuma Imam Muslim ya ruwaito daga Abdullahi Mas'ud, Allah ya ƙara da gare shi, Abdullahi Mas'ud ya ce ba yanda za a faɗa mutane magana da ta shallake hankalinsu sai ko haka ɗin ya zama kwatarwa ga wasu a cikin yasa magana da za ka faɗa mutane ka dubi hankalinsu ka faɗa musu wanda ba ta shallake hankalinsu ba. To
ورخصة.
ko haka nan ka kiyaye wanda zai ringa nuna rangwame a da da za mai an kure jarin wasu kenan ko wasu da bai irin wannan rangwame ba suke nemowa nan a ce sun zama kowa kawo sauƙi a addini. To aka ce a tsarin malamai cewa aka na irin wa'annan do Allah yayi su ka dora mutane akan irin wannan an sai ka raba su da addini. Sai zama ka raba su da addini. Da an rabu hadisi ta yi ba akan babu ma yake magana ba. Cewa ai dan ka ji kiran sallah kana cin abinci ka fara cin abincin ka. Sai ka ce ai ko a Ramadan ne kenan don kana cin abinci ka ji kiran sallah ka ƙara sa. To Allah wannan ya dace da faɗin Allah wasu washrabu hatta ta bayyana lakum al-hajj min al-hajj al-aswad min al-fajr. Qur'ani ya faɗa amma haka kawai kuma malamai masana suka ce ai gaba ɗaya ma shi wannan hadisin akan babun sallah ne yake magana ba babun azumi ba. Ka fara cin abinci sai ka ji ana kiran sallah, to lokacin za ka je ajiye cin abincin ka tafi wajen sallah. Dan da ka je da yunwa cikin kana buri ka kasa nutsuwa a cikin sallah, ka sa ka ƙara cin abincin ka je ka yi sallah. In Allah ya sa ka cikin jama'a to in makaranta ko kai kaɗai ne ka yi, kar ka je cikin ka yana kogi kana sallah. Shi ne ma'anar da ake yi a hadisin, amma kawai aka ɗauko aka mai da shi wani waje wajen a nuna wa mutane cewa ai za a iya kawo musu rukusa, za a iya kawo musu rukusa. Na ka duba bayanin da Nahalul Azmul Mawlud ya yi a kan hadisin, ya yi bayani ƙwarai da irin fahimtar malamai a to
نعم. مع المشاجرات.
tare kuma da hukunce-hukunce a rigingimu da suka afku tsakanin magabata, to ka kiyaye kawo wannan labarin. Ba daidai ba ne yadda shi ma dai a yanzu ake samun fatattu wanda suke ta ƙoƙari har ma ba wanda ake ƙoƙarin tsorawa aka irin yara ƙanana, yara a ta nuna musu cewa wai ga abin da sai na Umar yau Fatima, ga abin da aka yi za a gane ne ba dan komai ba da ka cuta wa matasa shafa da manyan kafin sallallahu alaihi wasallam a raba su da addini. To
والزهد مع الخير.
wa zuhudu hadisan da suke magana a kan tsantsani a wula su suka fi dacewa a kawo a wajen imla'i. Illa iyaka yadda malamai suka faɗa hadisan da suka fi dacewa, amma a yanzu kuma mun shiga wani irin hali. Ana fama da samari wanda ba sa son su ne. Wasu a cikin sai su dinga fakewa ma da irin wannan hadisan cewa mai duniya ma da kake cewa su tashi su sa tsayin daka su nema abin da an ce a sun sani a cikin ta. Ya sai ya zama tsayawa faɗa musu irin wannan hadisan wani lokacin sai ya bayi zuwa mummunan fahimta. Wanda tsantsanin da ake faɗa a duniya ba wai ta zamo ba ta hannunka ba. Ko ka bari ta kuɓuce ma ba shi ne tsantsani a duniya ba. A'a, tsantsani a duniya shi ne ka sarrafa ta inda aka ce ka sarrafa ta. Kai ya zamo tafi ƙarfinka Har ka kasa sarrafa ta inda aka ce ka sarrafa shi ne tsantsanin, amma ba ka bari ka kuɓuce ma ba ka kwance ka gida kai ne in ka tashi bacci ya sai ya iya ishe ka ce kai mai amma ɗan Allah ne ko mai salati ne, ka ɗau carbi ko ka ɗau da la'i masu harka suna can suna harka magana ka ce ai kai tsantsani kake duniyar ne. Eh, ka wannan ba haka tsantsanin yake ba, ba haka tsantsanin yake ba. Wa kan ma a taka Allahu dara la ilaha la tansa nasibaka min ad-dunya, eh, wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Kamar da ke mutum Zamfara ya zo ya gama ciniki, kai kana gida kana rungun ka ce wai kana tsantsani, ina a wannan ba tsantsani ba ne. To
آمين.
haka nan kuma da manyan ɗabi'u a kula da wato a wajen imla'i a dinga kawo hadisan da za su nuna manyan ɗabi'u wanda wannan su muka fi buƙata ma a yanzu, saboda tsarin tarbiyyar mu musamman wajen kyawun ɗabi'u abin kullum baya kullum baya ke wajen ladabi, wajen kula da alkawari, wajen abu tsari, wajen abu tsari. Kullum a washe gani yake ai ba da lafiya ya tsari ba, ya iya kaucewa daga tsari. Kuma yanzu yana ta hanzarce hanzarce, yanzu yana ta hanzarce, ai ku zo ne ya jawo, ai ku zo ne ya jawo. To sai ne za ka mutum alkawari cewa za ka je kamar Na'ibawa ko Bakirawa ka same shi ƙarfe 10, ba za ka bar gida sai goma saura kwata. Kana za ka zama daga cikin lungu cikin gari sai bayan 10, sannan kana ta surutu ai gosu ne ka san kuma akwai gosu. Ai mutum shi kansa ma'auni ba ne ne lisanu ala nafsihi basira wala wanke ma'azira dole nan da za ka kawo ai ka san yadda ya dace. Ya ka san yadda ya dace a ce ka tafi don ka dace da lokacin da aka yi, a ce ka dace da lokacin. Amma da gangan kake zama ka sai lokacin ya zo sannan ka ce za ka fito kuma ka ta hanzari. To shi yasa wannan yin ana buƙata a tsaya a kyautata ɗabi'u, a san cikawa da alkawari, a san riƙon amana, a san bin tsari, a san yin ladabi, a san yin ladabi. To a san kawaici, matsayin kawaici a musulunci. Mutane su an kawai surutu abin da mutum ya dace ya faɗa ma da abin da bai dace ya faɗa da wanda ya dace ya magana da wanda bai dace ya magana ba a waje duk sai kowa a ce sai ya yi. To a wula tuskar sarata filin a wajen yin shirta da ne faki daga mawar malamai. Ka cika in sha'a imla'in naka da kawo wata waƙa mai kaifafa a fahimta
وختمه نعم والنوادر
da labarai masu ban mamaki.
ومسلم
Wanda yake ya kyautata ya iya
خرجه للآل
sai ya fita hadisin ga wanda yake shi bai iya ba, wato kyautata wasu ba ta kai ba.
أو حافظ بما يشير
Ko wanda ya haddace abin da yake ya fi muhimmanci yushgaru ya zama a mai da hankali da haka.
يشمل.
Shi shugila an fi kawo shi mabni lil maf'ul shugiltu bil amr damari na mai da hankali na gare shi.
مقابل الإملاء دون يقين.
A kai muqabala muqabala illa kai muqabala da illa inda kai yayin da ka gama kai muhaɗa malamin hadisi idan shi malamin imla'i malamin hadisi da ya imla'i ya gama to sai kai muqabala ka ga yadda duk ya faɗa haka ya zo a littattafai da sauransu don ka tabbatar da cewa ka karɓa daidai wa daidai. To بسم الله الرحمن الرحيم.